Mutumin da icika da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wannan mutumin zai shiga aljanna. Saboda ai babu wata kalmar da tafi wannan kalmar girma. Ita ce za ta shigar da kai musulunci, ita ce ta mai da kai musulmi, ita ce kalmar da Allah izo da mutane ya halicce su domin su bauta masa da ita. To sai zaman to ka cika da ita, aka ce mutum ya samu babban rabo. To ana son alakana mutum. To wajen talqini ɗin nan shi ma ba zuwa ake a tsaya kanka a dinga ce ne la ilaha illallah ba. A'a, aka ce tsaya zai a kusa da kai a dinga faɗa a hankali, a ce la ilaha illallah. To in aka yi sa'a ka kama, to ka ƙara maimaitawa. In baka kama ba, sai a ƙara faɗa la ilaha illallah. Amma ba a son a ce ce ne la ilaha illallah, saboda gudun akasi. Kada wani ka ce ce ne la ilaha illallah ya ce ba za a faɗa ba. Kaga yan labari me za su ce da aka ce ce la ilaha illallah bai faɗa ba. To amma a tarihi an samu daga cikin magabata wanda suke kusa da shi suka ce ce ne la ilaha illallah, ya ce ba za a faɗa ba. Sai da aka jima bayan wani lokaci sannan ice la ilaha illallah. Suka ce a da mun ce ka faɗa, ka ce ba za ka faɗa ba. Ice sanda kuke cewa in ce la ilaha illallah, Iblis ne ya tsaya yana gaya min wani abu, ina cewa in ce kaza, na bambance tsakaninku da shi. To saboda haka ita ma faɗin la ilaha illallah ana son ya zamanto an faɗa cikin ilimi, watan kada a ce ce ne,